من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin Aqidatu Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Mufti Al-Am Sheikh Salih bin Fawzan Al-Fawzan, wanda hikima na Allah subhanahu wataala ya sa wannan shine darasi na 34 ko insha Allah. A satin da ya wuce mun yi bayani akan kafirci, kamar yadda bayanai akan shirka ya gabata, muka zo muka yi magana akan kafirci. Mataki na gaba shine matsala akan munafurci, wanda wannan maudu'i ne wanda lallai yake bukatan kowanne a cikinmu ya nutsu tsam domin sauraron sa da kuma neman tsari daga sharrin munafurci kowane iri, ƙaramin munafurci da babban munafurci. Wannan zai kai mu zuwa ga sanin jajaye baƙaƙen munafukai na lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda tarihi ya koye sunayen wasu. Insha Allah ta'ala wasu za mu ɗan yi bankaɗa akan sunayensu kaɗan, kuma za mu ji hikiman da ya sa manzon Allah ya ɓoye sunayen wasu munafukan, yayi shiru a kansu, ba wai dan bai san su ba. So shi zama da munafiki akan zauna da shi ne a bisa wani hikima ɓoyayye wanda muka koya daga tsatson Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya datar da mu. Allah ka raba mu da sharrin munafurci, ka raba mu da sharrin annamimanci, ka tsare mu daga sharrin cin kafa da hasada. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Malam ya ce alfaslur rabi, fasali na huɗu, annifaqu, zai yi magana ne akan munafurci. Ta'arifuhu, definition na munafurci, wa anwa'uhu, da kuma kashe-kashen munafurci. Shi kanshi munafurcin gida-gida ne. Kar ka yi tsammanin mutum ka gan shi ka kyautata masa zato da gemunsa da wandonsa, alhamdulillah, masha Allah, amma zai yi ya zama munafiki ne. Za mu karanta zaka ji. Saboda haka siyam na imani baya gwada cewa mutum ba zai shiga fannin munafurci ba, bal ma zaka ji abubuwan da Sheikh Fauzan al-Fauzan yake ishara akai. Allah ya shiryar da mu kawai. Ta'arifuhu, definition na munafurci. Malam ya ce annifaqu lughatan, kalman annifaq, munafurci, lughatan a yare kafin bayyanan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce masdari ne na kalman nafaqa. Idan aka ce nafaqa shine wato ainihin fitowa ta fuska biyu, mutumin da zaka kasa gane zahirinsa da batininsa ya yake. Abin nufi, zahirinsa akasin abin da ke cikin batininsa. Yuqalu, ya ce akan ce nafaqa yunafiqu nifaqan wa munafaqatan wa huwa ma'khuzun minan nafiqa'i. Yace wannan kalman akan kira ta a ce nafaqa yunafiqu nifaqan wa munafaqatan, an ciro shi ne daga kalman annafiqa. Menene ma'anan annafiqa? Kalman annafiqa ma'ananta shine wato ainihin ahadi makharijil yarbu'i fi hujrihi, ɗaya daga cikin mafita na ƙofofin kurege a jeji a gidansa. Ka san kurege ba yin mene?
Baya ƙofa ɗaya. To shi munafiki kalansa, tsayuwansa da mu'amalansa da kalmomin bakinsa shigen gidan kurege ne. Ba za ka taɓa gane ina ya dosa ba, sai dai Allah ya maka maganinsa. Min hujrihi, ya ce a cikin gidansa, ko kuma a mene, min juhurihi, a cikin raminsa. Fa innahu idza tuliba min makhrajin, domin shi kurege idan ka neme shi daga wannan mafitar, ka je ka tsaya a nan. Shi yasa mafarauta idan da su yi farautan kurege, ai da yawa suke fitowa. Ko kuma ka nemi wani abu ka toshe, ka sa tarko a nan, ka saka tarko a can, duka ka sa tarko. Kai wani ɗakin ma, wani kofan yakan yi shi ne ka yi tafiya ta kaman kilomita guda sai ka tarar da ita, saboda ba yarda a cikin rayuwar kurege. Ka san shi munafiki yadda bai yadda da kai ba, haka yake zaton kowa bai kamata a yadda da shi ba. To idan ka zo masa, iza turiba min makhrajin, in ka neme shi daga wannan mafitan, haraba ila akhar, sai ya gudu zuwa wata. Wa kharaja minhu, kuma sai ya fita ta can inda baka tsammanin sa. Wakila malamai suka ce huwa minan nafaqi, ana nufin wannan, ana nufi da suna mene? Mafaka. Ai minan nafaqi wa huwa asirbu. Asirbu shine mafaka, sama wa kai mafita. Allazi yustataru fihi, wanda ake suturtuwa daga cikin sa, hanyar mafaka wajen ɓoyo. Suka ce to shine kalman annafaq. Wannan a kalmar larabci kenan ma'ananta. To sai mu zo wa amma annifaqu fi shar'i, menene ma'anan annifaqu a shari'a? Fa ma'anahu izharul Islami wal khairi, bayyana musulunci da alkhairi, wa ibtanil kufri wash sharri, da ɓoye kafirci da sharri. Kenan zaka iya samun mutum ya zamo mene? Okay, wa shirki ne a nan, wa sharri ya zo da shi. Eh, okay, to labas a ruwayan naku me ya rubuta a wajen? Wa shirki ko? Eh, ba matsala, suka zai iya hawa cewa ibtanul kufri, bayyana ɓoye kai kafirci, wa shirki da kuma shirka, ko kuma ka ce wa sharri da kuma mene? Da sharri. Kagan ka ce wa sharri kenan ya zo akasin alkhairi a nan wajen. Ina fata an gane ai wannan kenan. So saboda haka wannan shine abin da ake nufi da suna munafurci. Yace summiya bidhalika, an kira wannan ne da haka, li annahu yadkhulu fi shar'i min babin, domin kuwa yana shiga a babin shari'a ne, yana shiga kan doran shari'a ne a wani babi, wa yukhriju wa yakhruju minhu min babin akhar, zai shiga cikin musulunci a wani ƙofa, sannan kuma ya fita a musuluncin a wani ƙofa na daban. Saboda haka shi yasa ake kiransa da suna munafiki. Wa ala zalika nabbaha Allah ta'ala bi qawlihi, akan haka ne Allah madaukakin sarki ya kwadaitar da faɗin sa, innal munafiqina humul fasiqun. Allah ya ce lalle munafikai su ne fasikai. Zai yi wuya mutum ka samu annamimi ne, munafiki ne, bai zama fasiki ba. Na da wahala, shine yana da matuƙar wahala sosai. Duk mutumin da aka masa shaida da munafurci, to babu shakka ya shiga uku. Allah ka raba mu da cutar munafurci. Yace ai al kharijuna min ash-shar'i, ai suna fita akan doran tsari irin na shari'a. Idan wannan munafurcin nasu ya kai kufu, ya kai nifaqul itiqadi, to ya zamo kafirci. Idan kuma ya koma nifaq ne wanda yake ba itiqadi ba, to ya zamo kenan mene? Ya zamo munafurci ne wanda mene? Wanda zai sa mutum ya shiga wuta zuwa wani lokaci, daga baya Allah ya cire shi. Dan me nifaqul itiqadi za ku ji za mu karanta, shin malamai sun yi saɓani, shin ma in ya tuba za a amsa da amshi tubansa ko ba za a karɓa ba? Duk mutumin da ya mutu da bakar munafurci, kamar irin munafurcin da manzon Allah ya faɗa wa manzon Allah, wa mimman hawlakum min al-arabi munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. To irin wannan munafurcin in mutum ya mutu akanta, wanda ya riga ya doge ya zamo jan bakin munafiki, to in ya mutu a kafiri yake mutuwa. Kuma malamai suka yi saɓani, shin idan ma ya mutu akan irin wannan, shin ya mutu musulmi tukunna?
Za a karɓi tubansa ko ba za a karɓa ba? Allah ya sa mu gani. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce waja'ala Allahu almunafiqin, Allah ya sanya munafikai a nan wajen. Allah madaukakin sarki ya sanya munafikai a nan wajen sha'a, wato ainihin sharran minal kafirin, su suka fi sharri fiye da kafirai. Sai Allah ya ce in faqala, Allah madaukakin sarki ya ce innal munafiqina, lallai munafikai, fi darkil asfali minan nar, suna kasan menene? Suna kasan wuta ne su munafikai kenan. So munafiki yana kasan wuta. To kaga sharrin sa yafi sharrin wa? Yafi sharrin kafiri. Wa qala ta'ala, Allah ya ce innal munafiqin, lalle munafikai, yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah a tsammanin su, wa huwa khadi'uhum, ba su san kansu suke yaudara ba. To shi kullum munafiki yana ganin kai baka da wayo ne, haka yake ɗauka. Ai baka fahimta ba, ai baka gane ba. Allah ya sa mu gane. Saboda haka a aya na gaba Allah ya ce yukhadi'una Allah walladhina amanu, suna yaudaran Allah da waɗanda suka yi imani. Wama yakhda'una, wata ruwayan wama yukhadi'una, ai ba wanda suke yaudara illa anfusahum, sai dai kansu, kansu suke yaudara. Wama yash'urun, su ba su sani ba. Sai Allah ya ce dan me? Ai fi qulubihim maradun, saboda a cikin zuciyarsu akwai wani cuta, akwai cuta a zuciyarsu. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu ciwo akan wannan cutar. Allah ya ƙara musu wannan cutar. Walahum azabun alimun bima kanu yakdibun, kuma suna da azaba mai radadi sakamakon ƙaryata Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi. Saboda haka wannan shine nau'i na munafurci. Wannan nau'in munafurcin nau'i ne wanda idan mutum Allah ya jarabce shi da shi, to ya shiga uku. Allah ka raba mu da wannan. Allah ka raba mu da munafunci kowane iri. Malam ya ce anwa'un nifaqi, nau'ukan munafurci. Annifaqu nau'ani, munafurci da ka gan shi kala biyu ne, nau'i biyu ne. Annau'ul awwal, munafurci na farko, kalansa na farko shine annifaqul i'tiqadi, munafurci na kuduri. Duk wanda ya mutu akan munafurci na kuduri, to ba zai shiga aljanna ba. Wa huwa an-nifaqul akbar, shine babban munafurci. Alladhi yudhihiru sahibuhu al-islam, wanda mai ita zai zo ya bayyana muku musulunci. Gashi a fili kamar kuna ganin musulmi ne. Wa yubtinul kufra, amma ya ɓoye kafirci a cikin me? A cikin zuciyarsa. Irin su Abdullahi ibn Saba kenan, al-Yahudi a baya, wanda suka shigo musulunci dan su zo su bata musulunci. Irin kallo kawalweniya da muke kallo, irin kallo da hange da muke nawa musassakatu dajjali. Dan me gidansa aiki aka yi da shi dan ya zo ya bata musulunci, shine Mai Tatsi ne, madumar wa arni Mai Tatsi ne. Mai Tatsi ne shine mutum na farko da ya fara haifarwa da damuwa wa Najeriya ta fuskar rigima da hada rikici na addinin musulunci a farko. Najeriya a matsayinta na Najeriya bata taba sanin rikicin addini ba sai akan wa? Sai akan madumar wa arni. To kuma kaga ga ɗalibinsa yanzu ya taso, musassakatu dajjali, shugaban da'awan shedani zalla. Yan ƙalaƙato na zamani kun san sun yi modernizing ɗin abubuwa. Da ɗan ƙalaƙato bai hawa keke, sai ya ce Allah ya tsine ni. Ƙalaƙato da gidansa ba a rufin kwano, sai ya ce ta tsine ni. Ƙalaƙato babu TV a gidansa, ƙalaƙato bai jin rediyo, Ɗan Tatsine baya komi. Amma yanzu musassakatud dajjali ya musu modernizing ɗin abun. Sun yadda yanzu an samu nasikh wal mansukh. Sun yadda da wannan. A rayuwar yan Tatsine akwai nasikh wal mansukh a rayuwarsu, amma babu alqur'ani. Shine. To kaga wannan shine mutum ya zo ya bayyana muku musulunci, ya ɓoye me? Ya ɓoye kafirci. Akwai irin su da yawa wayanda aka samu. Za mu karanta wasu a ciki, za ku ji. Wa hadha an-naw'u mukhrijun min ad-din. Duk wanda aka same shi da wannan, to ya fita a cikin addinin musulunci bil kulliya, gaba ɗayanta ya fita a cikin ta. Wa sahibuhu fi darkil asfali minan nar, wanda yake yin irin wannan munafurcin to yana kasan wuta ne. Wa qad wasafa Allahu ahlahu bi sifati sharri kulliha, Allah ya siffanta duk masu irin wannan munafurcin dukkaninsu Allah ya siffanta su da siffa na sharri, milal kufri, da kafirci, wa adamil imani, kuma cewa ba su da imani, wal istihza'i bid-dini, kuma suna izgili wa addini, wa ahlihi, da ma'abuta addini. Ya kamata ka sani kenan ashe izgili wa addini da ma'abuta addini zai iya kai ka zuwa ga kafirci. Qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum la ta'tadiru kar kafartum ba'da imanikum. Was-sukhriyati minhum, da kuma wato ainihin yin musu wasa na wulakanci. Wasa na wulakanci. Kaga mutum jigemunsa, ji kazansa, ji wandansa, ka tsallake ruwan, ka yi wane ne. Wasa irin na wulakanci, ba a wasa da addini. Idan mutum ya masa wasa da addini, ka tsawatar masa, in yaki kamare shi. Yawa, wannan shine. Saboda haka maganan addini ba maganan wasa ba ne. Allah bai turo mu nan duniyan dan mu zo mu ci abinci kawai mu mutu mu auri mata mu je ya same mu a can ba. A'a. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Saboda haka a maganan addini ba wasa. Wannan kenan. An ji wannan? Shine ya ce wal maili bil kulliyati ila a'da'id din. Kana iya samun waɗannan suna iya karkata zuwa ga abokan gaban addini. Zaka duk lokacin da wani rigima ya tashi, akwai waɗanda su suke ganin sun san civilization na duniya cikin 'yan siyasa a ƙasan nan ko a wajen ƙasan nan. Da an fara magana aka ce wani rigima ya tashi tsakanin musulmai da Kristoci ko da waɗanda ba musulmai ba, sai su ba da cewa ai musulman ne suka takale su, musulman mu su suke kaza, mu ƴan arewa mu ne ƴan kaza. Kai kullun zagin ka ƴan kan ƴan arewa yake karewa, kai munafiki ne. Kullun ƴan arewa ne suke maka laifi, kai munafiki ne. Me laifin mu kawai saboda mu musulmai ne? Mu musulmai ne. Alaman munafurci ne ka tsani ƴan arewa saboda an tsani ƴan arewa ne saboda mene? Saboda musulunci. Ka ce duk abin da ya faru ka ce ƴan arewa su ne kaza, ai su ne kaza, su ne kaza. Kai shikenan ƴan wato ainihin ƴan kudu ba sa laifi a wajenka. Me yasa aka tsani malam Bahaushe? Saboda addininsa. Me yasa aka tsani Fulatani? Saboda addininsa kafin ya kawo ta'addanci, ya mara baya ma wasu ƴan ta'adda. To duk wanda ya tsani ƴan arewa saboda musulunci munafiki ne shi. Wannan shine. Ko kai musulmi ne, munafiki ne kai. Saboda haka idan aka tashi kai musulmi ne, musulmi ne kai, kana son ƴan uwanka musulmai, ba wani maganan ka koma ka mene, wai kana so ka yi balancing, ka gwada cewa kana tare da kafirai, la ilaha ula'i wa la ilaha haula, ka zama muzabzabi da bai da zalika kenan. Wannan alamar munafurci ne ko a magana kuma. Su musulman mu kullun su ne kaza kaza kaza, ba wani nan ka je ka bincike kafiran ne. Yanzu magana ake akan wani shehu da ake zargin sa da sama da faɗi da mene, da kuɗin al'umma. Aka zo aka nade shi. To da aka zo aka nade shi, shi karamarsa ta menene? Ta cin amanan al'umma ne, kuma an kama shi laifinsa ne. To sai ka zo kai kuɗin gora wa 'yan arewa, sai ka ce haka musulman mu suke, kai munafiki ne. Fastoci nawa aka zarga? Me yasa baka zarge su ba su? Kai munafiki musulmi ne kai. Saboda kan zaka faɗi laifi, ka faɗi laifi na kowa ne. BBC ta taɓa buga wani labari wanda ta bayar a Abuja an taɓa kama wani fasto daga cikin fastoci da aka kama shi da sassan jiki na mutane shekarun baya. Me yasa wannan labarin baka fito da shi ka yada ba? A Lagos an taɓa zargin wani fasto daga cikin fastoci da ya kama wa hadda turawa a cikin riƙe su, suka ɗauki tsawon shekaru yana lalata da su a cikin cocina, yana abin da bai dace da su ba. Suka zo daga baya maganan ya fita suke neman haƙƙinsu a wajensa. Ina wannan labarin, me yasa baka yada ba? Kai musulmai ne kawai matsalar ka, kai munafiki ne. Shine ko in dai ya zama na kullun kai matsalar ka akan musulmai ne, to kai munafiki ne. Saboda haka wanda ya ba daidai ba a ce yayi ba daidai ba. Yawa, kuma bi nisbati lil islam, dangane da abin da ya shafi musulunci, musulman yau ba sa iya masala musulunci. Ba za ka iya kallon musulmai kai wa musulunci adalci ba. Yau ana samun musulmai yan giya, musulunci bai hana shan giya ba. Ana samun musulmai mazinata, musulunci bai hana yin zina ba. Ana samun musulmai maciya amana, musulunci ya hana cin amana. Saboda haka musulunci daban, musulmai daban. Yawa, su musulmai ba sa iya masala musuluncin da aka musu umarni su yi. Shi kuma musulunci addinin Allah ne, sai idan ka yi shi yadda ya dace kake zama cikakken musulmi. Ina fata an fahimta ai. Saboda haka a hir ɗinka ɗan boko da civilization ɗinka na duniya, Ka kiyaye kanka. Yawa, musulunci ba sa'anka ba ne. In ana maganar musulmi ne, kai musulmi ne. Ana ibnul Islami mali abi siwahu. Yawa, idza iftakharu bi Qaisin aw Tamimin. Ko ina ka tsaya ka ce ni musulmi ne. Yawa, a ofis ɗinka an kira sallah, ajiye aikin ka tafi ka je ka yi sallah, kai musulmi ne. Ana mitin da gwamna lokacin sallah, ka daga hannu ka ce as-salat, ka fita, kai musulmi ne. Ina fata an gane ai. Yawa, ana magana ka ce kai musulmi ne, kana da lokacin sallah, lokacin sallan ka ne yayi. Saboda ko a dakatar da mitin ko da ka fita. Wannan shine. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. To wannan shine musulunci kenan na gaskiya. Saboda kai riko da musuluncin ka duk inda kake. Kar ka taba zama kana gizau akan musuluncin ka. Riko da musuluncin ka zai sa ya kasance wato ainihin an riga an san ka kuma an san yadda kake. Kuma gaskiyarka da gaskiyarka za ta tabbatar da kai. Ai kuna kallo, ko a ma'aikatu yau aka ce wannan ɗalibin Dutsen Tanshi ne, me ake tsammani? Ana tsammanin addini, ana tsammanin gaskiya, ana tsammanin me? Amana, ana tsammanin ba za a yi sama da faɗi da shi ba. Sai a ce a'a, wancan ofis ɗin in kuka je ba za ku samu abin da kuke so ba, na Dutsen Tanshi ne a wajen. Yawa, ba cin hanci, ba rashawa. Yawa, ba cin amana, kuma gaskiya za a tsaya, za a gaya maka ita ne a tsaye duk girman ka. Eh, ina fata an gane ai. To saboda haka mu dimanci wannan, a shaide mu akan gaskiya da amana da kuma tsayuwa akan ta da dogewa akan ta. Shi yasa wani da ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, qul li fil Islami qawlan la as'alu ahadan ghayrak. Yace ga mun maganan da daga kanka baran sake tambayan koya ba ya Rasulullah. Yace qul amantu billah summa istaqim. Yace kace na yi imani da Allah, sa'an nan ka doge akan imaninka. Wallahi dogewan shine aiki. Ka doge, ka tsaya a turza a turza, kana nan tama a wajen aikin ku, ayi ayi ayi, za a yi cin hanci da rashawa da kai, ka ki, ka tsaya iya gaskiyarka. To wannan a san ka da wannan insha Allah ta'ala. To promotion ɗin kan ya tashi zuwa, Allah zai maka abin da bai maka kowa ba ne a ma'aikatan. Ina fata an gane ai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce wa haula'i mawjuduna fi kulli zaman, irin wayannan munafukan ana samun su a kowane zamani, wala siyama indama tazharu quwwatul islam, musamman ma a lokacin da ƙarfin musulunci ya fara bayyana, wala yastati'una muqawamatahu fi zahir, ya kasance ba za su iya fito na fito da musulunci a fili ba. To sai a shigo muku da wasu, ayi zai a raine su, a zo a turo muku su, ƴan Boko Haram ne, ƴan wane ne, ƴan wane ne, zo su ta taya muku da fitina. Fa innahum yuzhiruna ad-dukhula fihi, da su zo su bayyana muku shiga musulunci a fili, kamar yadda Abdullah ibn Saba al-Yahudi yayi, yadda Maitatsine yayi, kuma yadda ake zargin wa ɗalibinsa a yau. Li ajli al-kaidi lahu, saboda domin kaidin da suke so su yi wa musuluncin, wa li ahlihi, da kuma ma'abuta musuluncin, fil batin, a ɓoye, wa li ajli an ya'ishu ma al-muslimin, kuma domin su suna so su yi rayuwa tare da musulmai lami lafiya, saboda ba su da ƙarfin da za su iya mene takalan ku ayi kafada da kafada a gwara. Wa kutubihi, sai su shiga cikin littattafan musulunci, wa rusulihi, su yadda da annabawan musulunci, wa wane wa mene, wal yawmil akhir ko kuma sannan bayan haka su ce sun imani da ranar ƙarshe. Wa huwa fil batil munsalikhun min dhalika kullihi, alhali a ɓoye kuma suna tubuwa, suna zaruwa daga wannan. Mun aje, mun tsallake wani abu ne? Me muka tsallake? Okay, eh, na gani, na gani, na gani. Wali ajli an ya'ishu ma'al muslimin, domin su yi rayuwa tare da musulmai, wa ya amanu ala dima'ihim, su samu amintuwa daga jininsu, ya kasance wato ainihin babu wanda zai yake su domin azabar da jininsu, wa amwalihim, su tsara dukiyansu. Kenan ashe addinin ba dan Allah suke ba, dan su samu menene? Su tsara jininsu, su tsara dukiyansu ne. Saboda manzo Allah ya faɗa, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. To kaga kenan sun samu wannan tsarin immunity din da musulunci zai ba su. Fa yuzhiru almunafiqu imanahu billah, sai wato ainihin shi munafiki sai ya bayyana imaninsa da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Duk zai bayyana maka fili ya imani da shi. Wa huwa fil batin, amma a ɓoye, munsalihun min dalika, yana tubuwa daga haka, yana zaruwa daga haka, kullihi, gaba ɗaya.
Wallahi babu imani ko na ɗanɗano a cikin zuciyarsa. La yu'minu billah, bayin mukazzibun bihi, yana mai ƙaryata wannan abun ne ma. La yu'minu billahi, bai imani da Allah. Wala yu'minu bi anna Allah takallama bi kalamin, kuma bai taɓa yin imani da Allah yayi magana da wani abu har ma ya dawai akai Alqur'ani. Anzalahu ala basharin, ya dawai Allah ya saukar wa Alqur'ani ma wani mutum? A'a. Ja'alahu rasulan linnas, bai kuma yadda akan cewa wai Allah ya sanya wani ya zamo shugaba ko kuma dan aika wa mutane. Ya hadihim bi iznihi, wanda Allah yake shiryarwa da wanda Allah ya sanya wannan mutumin, Allah ya sanya shiriya a hannunsa da izinin Allah. Wa yunziruhum ba'sahu, kuma ya yadda a zuciyansa wai ana masa gargaɗi, wannan annabin yana gargaɗi akan azaban Allah, ba zai yadda ba. Wa yukhawifuhum iqabahu, kuma bai yadda akan cewa ana tsoratar da mutane akan ukubar Allah ba a ran tashin alkiyama. Duk zaka ga ya zauna yana ji amma bai yadda ba. Malam munafiki, ka nemi tsarin Allah ya tsare ka daga sharrin munafiki, ya tsare ka daga sharrin munafiki. Malam ya ce wa qad hataka Allahu astara haula'il munafiqin, haqiqa Allah ya ƙwaya bayan wa'annan munafukai, ya buɗe sirrinsu, wa kashafa asrarahum, ya yaya sirrinsu, fil Qur'anil Karimi, a cikin Alqur'ani mai girma. Wa jalla li ibadihi umurahum, ya bayyana wa bayinsa irin al'amarinsu yadda yake, liyakunu minha wa min ahliha ala hazarin, domin su muminai su zamo a faɗake dangane da munafukai, su zamo a faɗake suke. Wa zakara tawa'if al'alami thalatha fi awwal al-Baqara. Wannan dalilin ya saka Allah madaukakin sarki ya faɗi tawagan farko a suratul Baqara. Tawagan farko da Allah ya fara faɗa, sai Allah ya fara da muminai. Sai Allah ya fara fi awwalil Baqara da muminai, da ya ce alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Sai Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A iya nan Allah ya tsaya akan ayoyin wa? Ayoyin muminai. Shine malam ya ce awwalul Baqara almu'minina wal kuffar. Allah sai ya kawo muminai da kafirai, wal munafiqina da munafikai. Fa zakara minal mu'minina arba'a ayat, sai ya ambaci ayoyi huɗu akan muminai, daga zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin zuwa ulaika humul muflihun, aya huɗu. Sai ya ce wal kuffar wa fil kuffari ayataini. Allah akan kafirai sai ya faɗi ayoyi biyu. Ayoyi biyun su ne mene? Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tundirhum la yu'minun, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun azim, wa lahum adhabun azim. Wannan ayoyi nawa? Ayoyi biyu akan kafirai. Amma Allah madaukakin sarki saboda ya gwada maka hatsarin munafiki, hatsarin munafiki, da Allah ya tashi ya gwada maka hatsarin munafiki, wa fil munafiqina salasa asharata ayatan, sai da Allah ya ambaci ayoyi 13. Ya fara da mene? Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, yukhadi'una Allah wal ladina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yaksibun. Sai Allah ya ce wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha, ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil hudi fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Masaluhum kamasalil ladhi istawqada nara kullama adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin summun bukumun umyun fahum la fahum summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Aw kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim minas sawa'iqi hazara al-maut. Sai Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin. Yakadu al-barqu Yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fi wa idza azlama alaihim qamu walau sha'a Allahu ladhaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in. Wallahi sai da Allah ya zo kan wannan ayan ya dakata akan munafukai. Aya 13 akan munafiki. Kai malam, munafiki fa bai ji daɗi ba. Ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin munafiki. Allah ka raba mu da sharrin munafurci. Allah ka raba mu da annamimanci. Allah ka raba mu da hasada. Allah ka tsare mu da cin kafa. Saboda haka malam ya ce sai da Allah ya kawo ayoyi 13 wa umumin libtila'i bihim, Allah ya tattaro likasratihim, kai saboda yawansu, saboda yawan munafukan, wa umumin libtila'i bihim, da kuma yadda suka maye cikin musulunci da jarrabawa, wa shiddati fitanihim, da tsananin fitinarsu, alal Islami, akan musulunci, wa ahlihi, da kuma ma'abuta musulunci. Sai malai ce fa inna baliyatal Islami bihim, domin wallahi jarrabawan musulunci da ka gan shi, wallahi akan munafukai ne. Kai ko yanzu suwa suke wahalar da sunna ne? Wai munafukan Ahlus sunna. Yawa, ƴan maja, ƴan ikhwaniya, ƴan interfaith, ƴan intrafet, su ne matsalan sunna kuma su ne matsalan musulunci. Wannan haka abin yake. Saboda haka ya ce duk wani bala'i da ka gani, shiddati fitanihim alal Islami wa ahlihi, fa inna baliyatal Islami bihim shidda, wato ainihin shadidatun jiddan. Wallahi jarrabawan musulunci akan su mai tsanani ne. Musulunci ya samu matsala ne da sanadinsu. Kai addinin Annabi Isa wa ya bashi matsala? Munafukai ne. Addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa ya hada fada tsakanin Muawiya da Aliyu? Munafukai ne, ashabul gauga'i wal araji. Suwa suka kashe Usman? Haɗin bakin su ne, munafukai ne. Kai suwa suka ba wa manzon Allah matsala? Munafukai ne. Suwa waye asiri wa manzon Allah? Munafiki ne. Waye sharri wa matar manzon Allah? Wallahi malam. Saboda haka shi yasa malam kaga munafiki, kaga munafiki malam. Allah ka raba mu da sharrin munafiki. Yace li annahum mansubuna ilayhi wa ila nusratihi, saboda su suna jinginuwa zuwa ga musulunci da kuma suna cewa wai suna taimakon musuluncin, wa muwalatihi, kuma suna nuna soyayya wa musuluncin, amma a munafunci. Wa hum a'da'uhu fil haqiqa, amma a haqiqa wallahi abokan gaban musulunci ne. Yukhrijuna adawatahu fi kulli qalibin, suna fitar da adawarsu a duk wani yanayi da aka samu. Yazunnul jahilu, jahili sai yayi tsammani annahu ilmun, akan wai wani ilimi ne suke cirewa. Ba ku da usulubi, ba haka ake yi ba, ‘yan taratsi ne, yara ne, ba su yi karatu a Madina ba, ba su da kaza. To ka san me jahili yake ɗauka? Sai ya zata ai wani ilimi ne ake cirewa. Ah, sai ya zata annahu ilmun wa islahun, wai hakan ilimi ne wai da gyara. A'a, rushe musulunci ne. Wallahi idan ka bi ‘yan maja ka rushe. Wa huwa gayatul jahali. Ba fa inji ni ba. Sauran kuma aje a ce na zage su, ka saka suke faɗa. Yawa, ga abun a littafi ne sai a ce wani na zage su. Malam ya ce wa huwa gayatul jahali, ya ce wannan shi ne kaiwa makura wajen jahilci wal ifsadi da barna. Wallahi idan ka kuskura ka bi ulama'u capacity, ulama'u tumbuna, ka shiga uku. Yawa, kaga wannan littafin, ka je ka nema ka karanta Wasailu Thabat fi Zamanil Mutagayyirat, hanyoyin da ya kamata ka tsaya da kafanka a lokacin da aka samu malaman ha'inci, jajayen munafukai, ulama'u capacity, ulama'u tumbuna, wanda ba addini ba ne a gabansu, addini ya koma kasuwanci, suna ciyar da shi, kwaram ya zamo sana'a, maula ya koma addini, ciyar da kai ya zamo shine addini a wajensu. To ya ce yaya za ka yi? Bari karanta maka gaji. Kaji, ka duba wannan littafin. Mawallafin wannan littafin babban malami ne, ustazu doktor, professor ne, Abdullah bin Umar, ustazul aqida bi Jami'ati Ummul Qura bi Makkatil Mukarrama. Ustaz ne na aqida. Shi fa baya kwana, baya zigza, Baya maja. Yace ta'ariful mutagayyirat, ya ce al-maqsud bil mutagayyirat, me ake nufi da canji da ake samu? Zamanul fitani, ya ce a lokacin da fitina ya zo ya mamaye al'umma, wal ittirabil fikri, aka samu wato ainihin matsala na tunani, wa talawusul aqdi, aka zo aka jujjuya aqidun mutane, wa ruwaju shubuhati wa shahawat, aka samu masu yaɗa shubuha da sha'awa a tsakanin ɗaliban ilimi, wa tashkiki wa talbisi ala nas, suka dinga sanya shakka da cakuɗeɗeniya a cikin addinan al'umma, fi sawabiti dini, su tsaya akan addini ya gagare su, wal muhkamat, da kuma al'amura na hukunce hukunce na addini, wantishari suqun nifaq, ya ce wantishar suqin nifaqi, kuma a lokacin aka samu kasuwan munafurci ta dinga yaɗuwa. Kana zuwa kana fara da'awa, sai munafurci, sai annamimanci iri iri, wattalawun fi dinillahi, aka samu mutane suka dinga canja addinin Allah, su dinga kawowa su damuwarsu shine sai idan an taimake su ne an taimaki addini. Yace wa hazihi min alamatil wuqu'i fi shirakil fitani wal iyazu billah. Yace wannan abun kaga na faruwa a cikin ku, to babu shakka kun afka cikin kejin fitina, sai dai Allah ya tsare ku. Allah ya tsare mu. Yace to dan haka yana da kyau ku sani, Huzaifa radiyallahu anhu yana cewa inna dalalata haqqud dalala an ta'rifa ma kunta tunkir. Yace wato mafi girman batan da ake kiranta da suna bata shine ka san abun da ka san gaskiya ne kuma ka zo kana inkarin sa, wa an tunkira ma kunta ta'rif, ka koma kana inkari akan abun da ka san haka yake. Wa iyyaka wattalawun fi dinillahi, ya ce na hane ka, ina maka gargaɗi da ka zamo kawalweniya mai fuska biyu, ka zamo dan maja a cikin addinin Allah. Fa inna dinallahi wahidun, ya ce domin addinin Allah guda ɗaya ne, ba maja, ba interfaith, ba interfaith, ba ikhwaniya. Yawa, saboda haka in da ka yi addinin Allah, ka yi addinin Allah guda ɗaya. Yawa, lakum dinukum waliyadin. Wannan kenan, wannan kenan. Sai ya ci gaba da cewa ya ce wa ma'lumun anna kasrata at-tanaqqul wa adami sabati min simati ahli al-ahwa. Yace lalle kaga mutun ya tsawaita, yayi wancan aqidan, ya tashi yayi tsalle ya koma can aqidan, to yana gwada lalle wannan mutumin yana ɗaya daga cikin mutanen da aka jarabta kuma bayi da sabati akan mene? Akan aqidarsa. Yawa, yau ka gan shi da ɗan ɗariƙa, jibi suna tare da ɗan Shi'a. An yi magana sai ya ce wai menene? Wai addini ya haɗa su. Eh, ya ce to wannan ya kamata ku sani. Yace kama anna sabata alal haqqi, ya kamata ku sani lalle tabbatuwa akan gaskiya min simatin wa khasa'isi Ahlus sunnati wal jama'a, yana cikin abin da ya fayyace Ahlus sunna tare da wasunsu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani na faɗa cewa amma Ahlus sunna wal hadith fama yu'lamu ahadun min ulama'ihim. Yace amma su fa Ahlus sunna, asalin Ahlus sunna a jiya da yau, da su da malamansu, ba a san ko mutum ɗaya tak daga cikin malamansu ba, wala salihi ammatihim raja'a qattu an qawlihi wa atiqadi, wanda ya dawo akan maganan sai koma yana maja da kuma aqidarsa. Yau ka gan shi da yan biɗa, jibi ka gan shi da Ahlus sunna, ba wannan. Yace a cikin Ahlus sunna ba taɓa yin wannan ba. To malaman maja, malaman maja, malaman ƙungiya, Allah ya shirye ku. Saboda haka ya ce wal mu'minu ahwaju ma yakunu ila sabati ala al-haqqi da'iman fi jami'i hayanihi. Yace abin da ake so shine mumini ya zamo ko da yaushe kaifi ɗaya ne, aqidar ka ga inda kake an san ka. Yawa, musamman a wajeje guda uku. Yace inda zuhulul fitan, a lokacin da fitina ta bayyana, wa ikhtilatil umuri wal tibasiha, al'amura suka cakuɗa, baka ma iya gane wane ne Ahlus sunna wanda ba munafiki ba cikin mutane. Yace to ka tsaya kan kafanka, ka tsaya akan kafanka, kar ka kuskura kafanka yi rawa. Da kuma lokacin jihadi, ya ce da kuma indal maut, kar ka kuskura mutuwa ta zo ta cin maka a lokacin kana maja, ka tabbata akan aqidarka. Wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci sosai, yana da kyau gaskiya mutum ya je ya samu ka karanta, mai suna Wasailu Sabat fi Zamanil Mutaghayyirat. Yaya za a yi ka samu sabati akan aqidarka a zamanin da mutane suka canja, aka samu malamai marasa tsoron Allah?
Allah ya shiryar da mu. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, idan mutane suka ji wancan sai su zata a'a, ai akan daidai suke, ai akan gaskiya suke. Amma ina, to sai ka koma da baya kaɗan ka ji, akwai munafukan da suka wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya kawai malam. Wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala matuƙa, kuma munafukai suna cikin waɗanda suka wahalar da shi. Daga cikin munafukai, jajayen munafukai wayanda manzon Allah ya ishara a kansu, ya ɓoye sunansu, amma Ibn Kasir ya kawo wasu daga ciki ko suna ciki, shi ma dai canki yayi. Wato Imamu Muslim ya rawaito hadisi da yake tabbatar cewa ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yace fi ashabi 12 munafiqan, yace cikin waɗanda suke nasabta kansu zuwa gare ni. Kasan yan Shi'a suna ɗaukan wannan hadisin sai su ce wai manzo Allah ce fi ashabi, wai sai yana cewa cikin sahabbai na. A'a, ba haka ba ne. Manzo Allah yana cewa ne fi ashabi, yace a cikin sahabbai na 12 munafiqan, akwai mutum 12 munafikai ne. Ba yana nufin sahabbansa na kusa da shi ba, a'a, yana nufin a cikin waɗanda suke nasabta kansu zuwa gare shi. Ai kamar yanzu anan ne aka samu wani bakin munafiki, sai ka ce a cikin waɗanda suke ɗaliban Dutsen Tanshi, amma shi ɗin ya gwada shi ya shawo, ya sha madaran Dutsen Tanshin, ya san hadafin da'awar, ya san ba kwaram, ya san ba maula, ya san ba munafurci, ya san babu ɗaukan ƙasƙanci, ya san ba a roƙo, ya saba lamba. Shine kaga in ya shiga wannan ya saba lamba. To shine sai da ka ce masa dan Dutsen Tanshi, amma mene yana nasarta kansa zuwa ga Dutsen Tanshin, laifinsa ba zai sa ya fita a Dutsen Tanshin ba, amma kuma me halinsa irin halin aƙidun ƴan Dutsen Tanshin ne? Matafiyar da tafarkin irin na Dutsen Tanshin ne? To kaga an saba lamba. Haka ne? To wannan kenan. To irin haka ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace fi ashabi. Shine Imam Nawawi da ya tashi magana sai yace a sharhin Sahih Muslim, sai yace amma qauluhu sallallahu alaihi wasallam fi ashabi fa ma'anahu, yace ma'anarsa shine alladhina yunsabuna ila suhbati, wa'anda suke nasabta kansu akan su sahabbaina ne. Haka Annabi yake nufi. An gane? Yace 12 munafikan, akwai mutum 12 munafukai ne, fihim samaniya la yadkhuluna aljanna. Manzo Allah ya ce akwai mutum takwas a cikin su ba za su shiga aljanna ba, ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sai dai idan an saka raƙumi a mene, a kofan allura, kuma zai shiga. To yadda a raƙumi ba zai shiga bakin allura ba, haka ba za su shiga aljanna ba. To daga cikin su shine ɗaya daga cikin magabata, in ba na manta ba, kamar Imam Qastalani ne, in ba na manta ba, cikin sharhin da yawa hadisin yake fada, Imamul Qastalani. Kasa akwai Imamul Qastalani, akwai Imamul Asqalani. Eh, akwai Imamul Qastalani, shi ma babban malami ne, in ba na manta ba, shi yake fada kan cewa huɗu daga biyu cikin waɗannan mutum takwas ɗin da manzo Allah ya ce ba za su shiga aljanna ba, sai ya ce akwai tara ne lissafin, ya ce huɗu daga ciki mushrikai suka ɗauki nauyinsu, abin nan kai kafirai kai suka ɗauki nauyin mutum huɗu, su suke tamwilin su, suke yin munafurci wa manzon Allah, suke kai musu labari. Yahudawa kuma suka ɗauki nauyin mutum tara a cikin su. To amma manzon Allah bai faɗi wayannan mutum 12 ba, sai yayi shiru. Amma ya faɗa wa Huzaifa da wane da wane da wane da wane da wane suna zama a gaban duk munafukai ne. To amma har Annabi ya rasu ba su fasa zama a gaban san ba, bai kuma ce ku tashi ku tafi ba. Wani hikima ka gane a haka? Eh, ban ji ba, kace wannan shine abinda yake faɗa ce, wannan shine abinda ya samu wane Dr. Tauhidi, Allah ya masa rahama. So akwai wanda ka riga ka sani jan bakin munafiki ne. Ko ba ku gane ba? Yawa, yana zaune kuma ka san shi, ya san ka san shi, kuma sannan ka san na munafurcin, amma kuma yana gabanka kuma kuna tare.
To Annabi ma ya zauna da wayannan, kai ya zaka yi ka kore su? Sai ka zura masa idanu, Allah ya maka maganin sa, fa sayakfikahumullah. Ina fata an gane. Yawa, amma ka zamo ala hazarin. Amma ire-iren su, kar ka manta Annabi, in ka duba cikin sahabban Annabi ba za ka ji sunan su ba. Bari in kira muku wasu daga ciki kuji wanda aka ba da labarin su. Kun fahimci wannan hadisin? Ire-iren wa'annan suna nan, suna nan bila adadin. To amma kaɗan daga cikin su, akwai wani jan bakin munafiki da yayi zamanin Annabi, sunansa Abu Amir Al-Fasiq. Abu Amir Al-Fasiq, ana ce masa Abdu Amr bin Saifi bin Nu'man Al-Ausi. Yana ɗaya daga cikin jajayen baƙaƙen munafukai na zamanin Annabi. Kuma a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo Madina, atahu Abu Amir. Wannan Abu Amir din ya zo wajen Annabi qabla an yakhruja ila Makka, kafin ya tafi zuwa Makka. Yace fa kada sai ya ce, "Ya Muhammad, ya Muhammad, ma hadha ad-din alladhi ji'ta bihi? Wai wani irin addini ne wannan ka zo da shi?" Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, "Ji'tu bil hanifiyyati din Ibrahim." Yace na zo ne da addini irin na kaka na Annabi Ibrahim. Kala, sai wannan jan munafiki ya ce, "Fa inni alaiha." Yace ai ni ma na jima akan irin wannan addinin. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, "Lasta alaiha, kai baka kan wannan addinin. Li'annaka adkhalta fiha ma laysa minha, dan kana shigar da irin abin da baya cikin addinin kana sawa addinin. Bal adkhalta," sai ya ce, fa qala, shi ma sai ya ce a'a, sai ya ce, "Bal adkhalta ya Muhammad fil hanifiyyati ma laysa minha." Sai ya ce wai kai ma ya Muhammad ka shigar da abin da babu shi a cikin addinin Annabi Ibrahim. Ka ji munafiki ko? Yawa, to shi munafiki ka dinga ɗaukan formula. In kana magana da munafiki, kana taro shi ne yana fita ta wani waje. Kun gane ai? Wannan kenan. Kala, sai ya ce, "Ma fa'alta?" Sai ya ce, "Bal adkhalta ya Muhammad fil hanifiyyati ma laysa minha." Kala, sai ya ce, "Ma fa'altu." Sai ya ce, "A'a, ni ban shigar da wani abu wanda babu shi a addinin Annabi Ibrahim ba. Bal ji'tu biha bayda'a naqiya." Manzo Allah ce na zo da ita ne parasol, tana yalyali, wahida, ita kadai kuma. Faqala Abu Amir, Abu Amir sai ya ce, "Amata Allahu al-kadhib." Sai ya ce wai Allah ya kashe makaryaci, taridan wahidan, shi kaɗan shi ya mutu shi shi kadai. Sai manzon Allah ya ce to, sai manzon Allah ya ce, wa inna ma qala zalika yuridu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi haka ne yana faɗa wa Annabi domin ya masa izgili. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, eh to, Allah ya kashe makaryaci shi shi kaɗansa. Kuma haka ya faru. Sai gashi daga baya shi wannan Al'amir Alfasik din shi kaɗansa ya mutu, shi shi kaɗansa, kuma a munafikinsa ya mutu ya wuce wuta. To ka gani? To shine lokacin da aka zo ana cewa Al'amir, da ana ce masa Al'amir Ar-Rahib, sai manzon Allah ya ce, a'a, kada ku ce Al'amir Ar-Rahib, ku ce Al'amir Al-Fasik. To kaga sakamakon munafiki kenan. An ji wannan labarin Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Kazalika kuma ya wato ainihin in ka duba littattafan tarihi da ka tarar da wannan. Jan munafiki na gaba. Akwai wani jan munafiki da aka yi a baya wanda shi ma ya cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunansa wato ainihin Nabtal, ana kiransa da suna Nabtal. Ko da ke kafin Nabtal ɗin akwai Mirba, akwai Mirba, akwai Mirba. Shi wannan Mirba ɗin, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya zo wucewa tare da manzon Allah ya dafa garun gidansa. Sai ya ce, "La ahalla laka ya Muhammad in kunta nabiyyan an tamurra fi ha'iti." Yace ai, ya ce bai halatta a gare ka in kai annabi ne ma ka wuce gaban gidana, ballantana har ka mene, har ka dafa mene garin gidana. Wa akhadha fi yadihi hafnatan min turabin, ya riki damkan ƙasa a ya iba a hannunsa. Sun makala sai ce, "Wallahi law a'lamu anni la usibu bi hadha turab ghayrak la ramaituka bihi." Yace wallahi da na san in na watsa wannan ƙasan babu wanda zan bule sai kai. Yace wai wallahi da wanzan Allah zai watsa. Kaji wannan bakin munafiki ne shi. Faftadarahu alqawmu liyaqtuluhu, sai mutane suka tashi suka haura masa da su kashe shi. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce, "Da'uhu," ya ce ku bashi.
Fa hazal a'ama a'amal qalbi a'amal basar. Yace wannan makaho ne, zai mutu ne da makantan ido da makantan zuci. Kuma haka in ya mutu, kaji munafiki na gaba? To wannan shi ma jan bakin munafiki ne wanda an yi shi a baya. Munafiki na uku, akwai munafiki na gaba da ake kiransa da suna Nabtal. Wannan Nabtal din munafiki ne, ya cutar da manzon Allah matuƙa sosai. Shi yake ɗaukan maganganu da ya zo majalisin Annabi ya zauna, ya kwashe duk abin da aka yi, sai ya eba ya je kai wa wani wa mushrikai, ya kai musu da Yahudawa. Saboda haka qala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa yake cewa man ahabba ay yanzura ila shaytan. Manzo Allah ce duk wanda yake faranta masa rai ya kalli shaytan a fili. Ina wanda suke ce ana ga an ce musu jajayen munafukai suna jin haushi? To manzo Allah cewa ai man ahabba ay yanzura ila shaytan, duk wanda yake so ya kalli shaytan a doran ƙasa, falyanzur ila Nabtal bin Haris. Yace to ya kalli Nabtal bin Haris. In kana neman shedani nan ba ɗaya, to in ka same shi bakin jan munafiki ne, ya cutar da Annabi. Nabtal bakin munafiki ne. Kuma wato ainihin Ibn Ishaq ya kawo bayani da yake cewa annahu hadasa anna Jibril ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana malaika Jibril ya zo wajen Annabi, sai ce innahu yajlisu ilayka rajulun adlam. Yace lalle wani mutum zai zo ya zauna a yanzu a kusa da kai, kuma ma mai dan jiki, sa'iru sha'arin ra'asi, wato mai cakudaddan gashi, asfa al-khaddaini, mai mummunan kumatu, ahmar al-ainaini, mai jan ido, ka annahuma qadrani min sufrin, kabduhu aglaza min kabdil himar. Yace hantansa da zuciyarsa yadda kasan hantan jaki haka yake. Yace yanqulu hadisaka ila almunafiqina fahadarhu. Yana ɗaukan maganganunka na kai wa munafiki, wa munafikai, mushrikai, to ka kiyaye shi. Wayannan fa su ne wayanda suka rayu tare da Annabi a wancan lokacin, suna jikinsa. Annabi in an yi yunkurin musu wani abu sai ya ce basu, li Allah ya kula nas anna Muhammadan yaqtul ashaba. Kada mutane su ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato ainihin yana kashe sahabbansa. Wannan jan munafiki ne, kuma ya wuce an masa mummunan addu'a, kuma a munafikinsa ya mutu, kuma na wuta da ikon Allah, dan bai tuba ba. Jan munafiki na ƙarshe, akwai wani bakin munafiki da ya cutar da Annabi, sunansa Jullas. Kaga duka waɗannan baka san sunansu ba hala. To suna ɗaya daga cikin waɗanda aka ce suna zama a gaban Annabi, mutum 12 ɗin nan. To kaga ba sa cikin sahabban Annabi, tunda babu ma sunansu a tarihi ma, zaka nema da kyar ka samu. So Jullas shi ma jan munafiki ne. Wato Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Ka'ab da yake cewa Ibn Abbas ya ba su labari daga Ibn Asad, yake cewa Urwa ya ce, kalu ya ce lamma nazala alquran fihi, lokacin da alqur'ani ya sauka, wato ainihin zakaral munafiqun, wato ainihin zikral munafiqin, lokacin da aka ambaci labarin munafukai a cikin alqur'ani mai girma, qala al-Jullas, Jullas sai ya ce wallahi la in kana hadha ar-rajul sadiqan, ya ce wallahi in dai ya kasance abin da Annabi yake faɗa akan munafukai da siffofinsu da wane ne gaskiya ne, ala ikhwanina, akan 'yan uwanmu gaskiya ne, ya ce to wallahi tallahi hum sadatuna wa khiyaruna lanahnu sharrun min al-hamiri. Yace to babu shakka sharrin su, ya ce lalle in dai abin da yake faɗa kansu gaskiya ne, ya ce to sharrin mu yafi sharrin wato ainihin jaki. Fa sami'ahu Umair bin Sa'ad, Umair bin Sa'ad sai ya ji shi yana faɗan wannan labarin, radiyallahu anhu. Wa kana fi hujr Jullas, a lokacin yana ɗakin Jullas yake faɗan wannan magana. Da ya ji sai faqala lahu Umair, Umair sai ya ce masa ya Jullas, ya ce masa ya kai Jullas, innaka la ahabban nas ilayya, lalle kana cikin mutanen da nake so, da nake kyautata musu zato, amma kuma na ji maganganun da kake akan Annabi, kana ƙaryata irin abin da Annabi ya faɗa da abin da ake saukar masa, kuma sannan ina kyautata maka zato, kuma akwai 'yan uwantaka a tsakanina da kai. To fa an zo wani matsaya, walaqad qulta maqalatan, ka faɗi wani magana, la in rafa'atuha alayka la afdahannak, idan na daga wannan maganan ya kai gaban Annabi, wallahi tallahi da ka walakanta. Wala in sumtu, idan na yi shiru kuma, lailukanna dini, ya ce babu shakka ni kuma dan halaka da addini na.
Saboda haka wala ihdahuma aysara alayya min al-ukhra, dole in zaɓi ɗaya a cikin biyu. Saboda haka dole in je in sanar da Annabi ga irin halinka, kana cikin munafukan da suke zagin sa, kuma duk abin da aka faɗa baka yadda. Wani formula ka fahimta akan wannan? Akwai fakan da idan munafiki ya zo da cin kafa da munafurci ba a shiru. Dole ne ku fito da gaskiyar abin da ya faru ku sanar da mutane. Ina fata an gane ai. Saboda haka mai Umar yayi? Fa masha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kama hanya sai ya je wajen Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara ma qala Jullas, ya faɗa ga abin da Jullas yake faɗa. Fa arsala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tura aje a kira Jullas. Fa halafa Jullas billahi li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jullas ya zauna ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ya rantse da Allah a gaban Annabi fa, ya ce wallahi bai faɗi wannan maganan ba. Munafiki, munafiki malam kai. Laqad kadhaba alayya Umair, ya ce wallahi Umair ƙarya yake masa. Wa ma qultu ma qala Umair, ya ce wallahi ban faɗi abin da Umar yake faɗa ba. Ya manta da ana wahayi wa Annabi fa. Bal wallahi ma qultuhu, ya fake kashe ƙasa in ya faɗi wannan maganan kada Allah ya masa kaza, kada kaza kaza kaza. Ka munafiki yake. Kai zai iya tsaya ce maka wa in ya faɗi maganan ma kada Allah ya bashi aljanna, kuma wallahi ƙarya yake yi. Bal wallahi, faqala Umar, Umar ya ce bal wallahi qultahu, ya ce wallahi ka faɗi wannan magana, ba zan ma ƙarya ba, kana dan uwana ima shari'a kan me? Me ya faru? Fatub ila Allah ta'ala, Umar ya ce masa ka tuba zuwa ga Allah kawai. Walaula an yanzila alquran fayaj'alani ma'aka ma qultuhu, ya ce wallahi in ba din alqur'ani yana sauka ba ina tsoron kada ka halaka ba, wace wallahi da ba zan zo faɗi wannan maganar ba. Fasakatu faja alwahyu, suna shiru, Annabi ya ce su yi shiru duka, kawai sai ga malaika Jibril ya sauka, sai ga wahayi mala. Ka san lokacin da wahayi yake sauka ai dara dara ne, yawma tubula sara'ir ne. To amma yanzu da wahayi ya yanke, mutun ya ci karansa ba babbaka, yayi munafurcin sa, yayi annamimancin sa, akwai lahira, akwai yawma tubula sara'ir. A gaban Allah za a fayyace komi a ranan da babu interest a gaban Allah. Kaji kenan, kaji wannan kawai. Faja alwahayu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wahayi ya sauka. Fasakatu la yataharraku ahad, sai suka yi shiru dukkanin su, ba wani wanda yake motsi. Wa kadhalika kanu yaf'aluna la yataharrakuna idza nazala alwahyi, haka ne idan wahayi ya sauka suka nutsu ne a lokacin, dan Annabi alamun sa kan canja. Farafa'a ar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kawai wahayi ya sauka sai gashi an saukar wa manzon Allah, ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli fa in yatubu yaku khairan lahum wa in yatawallaw yu'adhibuhum Allah 'adhaban aliman fid dunya wal akhirah wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Fa qala Jullas, Jullas sai ya ce qad qultuhu, ya ce eh na faɗa. Ka ga makoman munafiki, ka ga makoman munafiki. Yace qalqultuhu wa qad arada Allah alayya tauba, ya ce yanzu tunda Allah ya gabato da tuba fa ana atub, ya ce ina tuba ya Rasulullah, ka yafe mun, lalle na faɗi wannan magana. To me yasa bai da farko ba? To haka munafiki yake. Wayannan suna ɗaya daga cikin mutanen da suka cutar da Annabi. Saboda haka malam, a ma'aikatanku ba za ka huta ba, a kasuwarku ba za ka huta ba, a gidanka ba za ka huta ba. Ya kamata ka sani rayuwar nan gaba ɗayan ta gwagwarmaya ce. Laqad khalaqana al-insan fi kabadi, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ka yaudari kanka, wallahi ba za ka huta ba. Saboda haka Allah zai jarabce mu ta fanni iri-iri, zai ɗauko munafukai ya manna mu da su don ya ga ya za mu yi. Ka yadda da mutum, ka aminta da shi, ka yi komi, amma ikhlasin sa na 419 ne. Baya jin tsoron Allah, baya kunyan Allah, baya kunyan ƙarya, baya kunyan sharri, baya kunyan munafurci, baya kunyan annabimanci.
Duka baya kunyan wannan. To ba abin da zai raba ka da shi sai dai Allah. Allah ya kyauta. Saboda haka na ga gaba ɗaya kun yi laushi kuma. Saboda haka babu shakka wannan izina ne gare mu gaba ɗaya. Mu ji tsoron Allah, ka guji ɗabi'ar munafurci, ka zamo mai gyara ɗabi'arka, ka kuma roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya raba ka da mene? Da sharrin munafurci. Za mu iya karanta wannan nukudan sai mu tsaya ko? Wa hazan nifaq, malam ya ce wannan munafurcin sittatu anwa'in, munafurcin nan tana da nau'i guda shida. Takzibur rasuli sallallahu alaihi wa sallam, akwai ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, munafurci ne. Annabi ya faɗi magana, ka zo ka ce ƙarya ne, kai munafiki ne. Takzibu ba'd ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, ka ƙaryata wani sashin abin da annabi ya zo da shi, ka ce kai ba kana ƙaryata hadisan Bukhari ba ne, a'a, hadisan da ba su dace da irin ɗariƙan Tijjaniya ba ne, baka yarda da su ba, kai munafiki ne. Hadisan da ba su dace da ɗariƙan musassakatu Dajjal ba, baka yarda da su ba, kai munafiki ne. Wai a samu rubabben ahli suna na ce wai hadisan da ba su dace da tunaninsa ba shi bai yarda da su ba, kai munafiki ne. Kaji, duk abin da annabi ya faɗa, ko ka yadda ko baka yadda ba, wallahi tallahi mu mun yadda. Ko mun gane ko ba mu gane ba, wallahi mu mun yadda. Wallahi ba za mu iya ƙaryata annabi akan abin da ya faɗa ba. Wallahi duk abin da annabi ya faɗa, ko mun gane ko ba mu gane ba, wallahi mun yadda. Shi yasa lokacin da annabi ya ce kuda tana faɗawa ne da mene? Da fuka-fikinta mai mene? Mai cuta a cikin kayan shanku, sannan gaba ɗaya a zo a dulmuya, in ta faɗa to ku dulmuya ta ku cire. Kai, tun kafin technology ta san za a haife ta da sunanta na technology, annabi ya faɗi wannan maganan. Yanzu tura sun zo sun tabbatar, ko su tabbatar ko kar su tabbatar, ko su ƙaryata ko su gaskata, mu ba wallahi tallahi in ta faɗa sai mun dulmuya. Kai, da fa ya ce fa mu cinye, sai mun cinye. Wallahi tallahi ya kamata ka san wannan. Kai, da annabi ya ce in kudan ya faɗa ku dulmuya ku cinye, wallahi sai mun ci. Yawa, ya kamata ka san wannan. Saboda haka mu ba ruwanmu, kadai annabi ya ce magana ya kare. Yawa, in annabi ya faɗa magana ya kare. Ba ruwanmu da sai mun san wai me yasa ya faɗa haka, wani hikima ne haka. Wannan kes ɗinka ne, kai ka damu da wannan. Yakfina kawai ay yaqula, yana faɗa magana ya kare, yana faɗa shikenan. Yawa, kuma wa in zahabta ila sama'i sabi'a, in muka fahimci ya faɗa, in za ku sa mana bindiga, ba wanda ya isa ya dawo da mu. Yawa, wannan shine aqidar mu. Kaji kenan. Wallahi in muka gane annabi ya faɗi wannan maganan, ko me za ka yi, ba ɗauri ba, ko me za ka yi, ba munafurci ba, ko me za ka yi, wallahi ba kai saka dawo da mu ba. Yawa, dole ka jira. Yawa, dole. Yawa, shine kaji kenan. Saboda haka ya kamata ka sani ƙaryata wani sashi na abin da annabi ya faɗa munafurci ne. Bugudun nabi, takzib ba'd ma ja'a bihi rasul, ko mun karanta bugudun rasuli sallallahu alaihi wasallam, kyamatar annabi Muhammad, kyamatar abin da annabi Muhammad ya faɗa sallallahu alaihi wasallam munafurci ne. Kyamatar dan galawan do munafurci ne kuma fasikanci ne. Kyamatar gemu munafurci ne kuma fasikanci ne. Yawa, shine ina fatan kun gane ai. Bugudu ba'di ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, kyamatan wani sashin abin da annabi ya zo da shi munafurci ne. Ka kyamaci sunnan annabi munafurci ne. Yawa, ina fata an gane. Almasarratu bin khifadi dinin rasul, ka ji farin ciki lokacin da aka ce maka an kashe musulmai a Falastinu, ka ce su suka jawa kansu, munafurci ne. Kai munafiki ne. Ba dan fashin baki ba, dan boko kai, kowaye kai, munafiki ne kai. Saboda haka ka ji farin ciki musulunci ya samu faɗuwa, an ƙwace yankin Gaza, sai ka ce shikenan ma rigiman ya kare, kai munafiki ne. Ina fata an gane wannan kenan. Alkarahiyatu lintisari dinil rasuli sallallahu alaihi wasallam, nuna kyama ga waɗanda suke taimakon addini. In an zo ana fara magana ko abu kaɗan addini ko ni masallaci, wanda suka maida al'amarinsu su sa a bincika musu masallatayya, me za a yi a masallaci kaza, masallaci kaza ya kamata mu yi renovating ɗinta, masallaci kaza, kace wai ku ba ku da aiki, kullum ku maganan addini. Kai munafiki ne.
Kai munafiki ne. Yawa, saboda haka kyamar wanda suke taimakon addini ma munafurci ne. Ina fata kun gane ai. Yawa, saboda haka dole ne waɗannan abubuwan ka kiyaye kanka da su. In baka kiyaye kanka da su ba, da ka zamo cikakken jan munafiki. Kuma wallahi in ka mutu da jan bakin munafurci, wuta da ka wuce. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda ba lokaci, bari mu dan kawo addu'a koda guda ɗaya wanda ya kamata munafukai su dinga yi, domin Allah ya raba su da munafurci. Akwai addu'a da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo a cikin littafin sa na Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaytan, a shafi na 250, ya kawo wani addu'a mai kyau. Yake ce yana da kyau, addu'a ne da ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Yake cewa annahu kana yaqulu, manzo Allah ya kasance yana cewa: "Allahumma ighfir li khati'ati", ya Allah ka gafarta mun kuskure na, wa jahali, da abin da ne a bisa rashin sani, wa israfi fi amri, ya Allah ka gafarta mun abin da na yi albazazzaranci akan sa akan al'amurana, wama anta alamu bihi minni, da abin da kai ka fi ni sani akan sa. Allahumma ghafir li hazli wa jiddi, Allah ka gafarta mun wasan da na yi da kuma abin da na riƙe shi da ƙarfi amma bisa kuskure, wa khata'i wa amdi, Allah ka gafarta mun kuskure na da kuma abin da na yi bisa ganganci, annamimancin da kai bisa ganganci ka nemi gafara. Wa kullu zalika indi, ya ce duk waɗannan sun faru ne daga gare ni, ya Allah ka gafarta mun. Allahumma ghafir li ma qaddamtu wa ma akhartu, Allah ka gafarta mun abin da na gabatar da abin da na jinkirtar, wa ma asrartu wa ma a'lantu, Allah ka gafarta mun abin da na ɓoye da abin da na bayyana. La ilaha illa anta, ya Allah babu tsimi babu dabara sai a wajenka. Saboda haka ka dinga addu'a Allah ya raba ka da annamimanci da munafurci, dan babban fitina ce da bala'i wanda idan mutum ya samu kansa a ciki, babu shakka na ji masa tsoron lahiransa. Ina ga saboda sha'anin lokaci, da na so sai mun kammala babin, amma ba zai yiwu ba. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala, saboda akwai 'yan tambayoyi da aka rubuto a nan. Wannan tun na wancan sati, insha Allah ta'ala sai mu amsa. Mun tsaya akan annau usani ko annifaqul amali, munafurci na aiki. So insha Allah ta'ala a sati na gaban, Allah ya samu na cikin rayuwar muka zo, za mu tashi ne kan annifaqul amali, munafurci na aiki. Allah ka raba mu da munafurci kowane iri. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A kafin mu ba da dan dama, bari mu wannan mai tambayan tun wancan satin ya rubuta. A tambayansa yana cewa assalamu alaikum ne. Bayan yayi wani addu'a gaba ɗayan mu majalisi, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki kuma ya sa mu shiga Ramadana lami lafiya. Tambaya yake akan cewa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, bayan hijiransa a wannan lokacin ya mu'amalanci kafiran Qurayshawa na Madina, na Makka, ya mu'amalance su bayan hijira? To yana ɗaya daga cikin maganganu da malamai suka yi, idan ka duba siratu Ibn Hisham da kuma littafin Al-Bidaya wa Nihaya Ibn Kasir, sun yi ishara akan cewa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci Qurayshawa bayan hijiransa, matakin farko da ya fara yi shine a illan da suka masa na ƙwace dukiyoyin abokansa a Madina, a Makka kafin hijira, shine ya sa da farko akan cewa idan suka zo wucewa ya tsare Abu Sufyan domin ya tara dukiyansa a madadin dukiyarsu da aka riƙe a Makka. Wannan shine matakin farko abin da manzo Allah ya fara yi. Daga nan kuma bayan nan an zo an yi wato ainihin sulhu madha, sulhul Hudaybiyya, wanda wannan ya faru kuma manzo Allah ya sauka akan wasu abubuwa da yawa domin ya ba su dama, kuma suka kasa cikawa. Daga baya kuma Allah madaukakin sarki zai tarwatsa su, kuma a ƙarshe manzo Allah ne ya nasara. Kazalika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan hijiransa ba wani alaka da maja da hadaka da yi da wani kafiri, babu shi. Ya ci gaba da kiransu ne zuwa ga musulunci har aka zo fatuhu Makka. Lokacin da ya samu dama a kansu, bai cutar da su kamar da suka cutar da shi ba, bal ma ya ba da dama ma wasu shugabannin su akan duk wanda ya shiga cikin gidan Abu Sufyan ya tsira da sauransu. To irin wannan shine mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu, kuma shine mu'amala da musulunci yake kiran mu a lokacin da aka yi maka wala takun man khanaka, kada karama ha'inci. Amma babu laifi idan mutum ya maka ba daidai ba, kaga ba za ka iya haƙuri ba akan wasu abubuwa, abin da yafi shine kai haƙuri ka yafi. Faman afa wa asla wa ajruhu ala Allah. In kai haƙuri ka yafi, wannan shi yafi. Amma in za ka rama, to in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, amma wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. So lokacin da mutum ya ma kuskure na farko, kana iya yafewa. Ganganci kuma kaga wannan akwai ganganci a ciki. Saboda haka Abinda musulunci yake kiran mu akai kenan, mu yi yafiya a lokacin da muka samu wata matsala akan wani abu da ya shiga tsakaninmu da ƴan uwanmu, matuƙar babu kaskanci kuma babu abin da zai iya kawo wato ainihin rudani. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance su. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah madaukakin sarki ya wadata mu da haƙuri. Amma ka san hakurin manzon Allah ba irin na mutane ba ne. Duk da cewa shi din ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da in aka masa, akwai abubuwan da yakan sa wani ya nisantar da shi. Kuna iya tuna Wahashi ai. Wahashi shi ya kashe wa? Shi ya kashe Hamza. Lokacin da ya zo ya musulunta, mai manzo Allah ya ce masa? Ya ce masa, ka dan yi nesa da ni, saboda ka riga ka musulunta, bana son akwai lokacin da idan na ganka zan dinga tuna irin abubuwan da aka masa. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, amma manzo Allah ya mene? Abun yana nan yana mene, saboda irin wulakancin abun yana bin sa. Saboda haka ya buga ya masa adalci, ya dan yi nesa da shi. To har sai lokacin da bayan rasuwan annabi ya dawo kuma ya zo ya kashe wa Musailamatul Kadhdhab, ya ce na kashe masoyin Allah nan ba ɗaya, kuma na kashe makiyin Allah nan ba ɗaya. Wahashi kenan. To Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda kuma ya musu rahama gaba ɗaya. So wannan kenan. Sai mai tambaya na gaba. A wannan tambayan kusan tambaya ne da suka rubuto daga garin Gajiran Zalanga, wajen kamfanin kutare kenan. Eh, na'am, Gagira ne. Na'am, Gagira. Sunan garin Gagira ko? Gagiran Zalanga. Na'am, Gagiran Zalanga, can hanyar Maiduguri kenan ko? Eh, suna tambaya ne akan hukuncin rafkanuwa a sallan asham, sallan tarawihi kenan. Misali, mutum ne ya zo zai yi sallan tarawihi, yana yin liman yana raka'a biyu. Da ya zo, maimakon ya zauna sai ya manta, sai ya miƙe a sallan tarawihi, sallan asham. Sai ya miƙe a raka'a na nawa? Na biyun nan bai zauna ba. Aka masa tasbihi. Sai ya ci gaba da sallansa, me matsayin sallansu? To abin da malamai suke faɗa akan wannan shine, idan mun ɗauki mazhaba na Malikiya, kaga batalar salatuhu, sallansa ta lalace gaba ɗaya. Tunda ya riga ya tabbata akan cewa an yi masa ishara akan lalle an samu rafkanuwa, kuma ya miƙe ya ci gaba da yi. Imam Ahmad bin Hanbal yana kafa dalili akan wannan ne, shi a ta ɓangaren sa na Hanbaliya, ya ce saboda idan aka zo aka masa sallan tarawihi, lokacin da ka ɗauki kuduri da niyyar cewa za ka yi raka'a biyu, to raka'a biyu nan dole haka za ka yi su. In ka miƙe yanzu rafkanuwa ta same ka, dole ka dawo ka yi sallama, ka yi mene? Ka yi ba'adi a wajen ya same ka, sai kai sujudu sawi, shikenan. Amma ka miƙe ka ci gaba da sallan, wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane ai. Dalili ya ce, dalili hukuncin ka yana nan ne kaman hukuncin sallan asubahi. In aka ƙara ta akan sallah raka'a biyu ta kuma ana sanar, ta yi daidai ko ta lalace? Ta lalace. Saboda haka kaga ko mai alali da yake magana, idan ka ƙara sallah, ka ƙara raka'a amdan, batala salatuk, sallan ka ta lalace. Saboda haka kuskure ne wanda wasu limamai a Ramadana suke yi. In dai ka ɗauki kudurin sallar raka'a biyu, to wannan shine abin da ya kamata, shine dama kai raka'a biyu. Ina fata an gane. Bai kamata ka ɗauki raka'a biyu kuma ka zo ka ƙara akan haka ba. Shi yasa akwai dan bayani, bari dan karanta bayanin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin da aka tambaye shi, ya ce idza qama ila salisa fi tarawih, idan mutun ya miƙe a sallah raka'a na uku, raka'a na biyu sai ya miƙe, ya kamata ya zauna a raka'a na uku, nasiyan, bisa mantuwa, fa innahu yarji'u, ya ce abin da yake kansa shine ya dawo. Hatta law qara al-Fatiha, ko da ya karanta Fatiha a tsaye, ya ce to ya dawo ya zo ya zauna. Ina fata an gane. Fa innahu yarji'u wa yajlisu wa yatashahhadu wa yusallim, zai koma ya zauna, yayi zaman tahiya, yayi sallama, sai yayi ba'adi. Summa yasjudu sajdataini, sai yayi ne yayi sujudan ba'adi guda biyu. Fa kan nassa al-Imam Ahmad, ya ce Imam Ahmad ya kawo bayani akan haka, akan cewa ala anna rajula idza qama ila salisa, idan mutun ya miƙe a sallar tarawihi zuwa na uku, fi salatin layli, a sallan dare, fa ka annama qama ila raka'ati salisa, kaman shi ya ji raka'a ne na uku, min salatil fajr, a sallan mene? A sallan asuba. Wa ma'lumu anna al-insana idza qama ila raka'ati salisa fi salatil fajr wajaba alayhi an yarji'a. In ka miƙe a na uku a sallan asubahi, dole ka dawo, li'anna al-fajr la yumkin an yusalla salasan, saboda sallan asubahi bai yiwa kamar raka'a uku. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka wa kazalika, ya ce kuma kaman haka ne sauran ƙarin da yake kai. Yace sai ya ci gaba da bayani, ya ce sallan dare ai salatul layli masna masna ne, sallan dare dama biyu ne. Yace wa ana samitu anna ba'd al-a'imma idza qama ila salisa sahwan, ya ce na ji ana cewa wasu limamai idan suka miƙe zuwa raka'a Na uku a sallar tarawihi bisa rafkanuwa, wa zakkaruhu, aka tuna musu, istamarra wa salla arba'an, sai su ci gaba, sai su yi sallar su mai da ita mai raka'a huɗu. Yace wa haza fil haqiqa jahalun minhu, ya ce wannan kai tsaye jahilci ne, babu maganar ilimi a ciki. Kaji wannan? Mukhalifun liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa maganar annabi, salatul laili masna masna, cewa niyyar da kai da kai raka'a biyu, tunda da ita ka fara, to ka koma ka cika ta da biyu. In ka ɗauka kuma zaka yi hurhudu akan waɗanda suka ga ya halatta ayi raka'a huɗu ayi sallama, wannan ya halatta, shikenan, babu komai akan ka. An fahimci wannan karatu? Ina ba ta an gane. To lokacin da kai wa limamin ka ka masa hannu, shi ya ki zama, kai idan ka miƙe bisa ganganci, sallan ka ta rushe. A yanzu kaman sallan menene? Sallan isha'i ne. Kai kana da yaƙini na ka huɗu aka yi, liman na da yaƙini, shi kuma yana ganin kaman uku yayi, shi ya samu rakanuwa, sai ka masa, ka masa, ka masa, sai yaki, sai ya miƙe, ya tafi na biyar. Kai kuma ka yi imani nawa ne? Bai halatta ka bi shi, sai dai ka zauna ka jira shi in ya ki dawowa. In ka bi shi, sallan ka ya rushe, saboda wa man zada raka'ata khamisa amdan batala salatu. Duk wanda ya ƙari a mene? A raka'a na biyar da gangan, sallarsa ta rushe, ba gyara. Dan shi yana kan menene? Shi na kan uzuri ne, kai kuma kana kan ganganci ne. So in bai ji ba, sai ka bari in ya dawo ya zo zai yi mene, sai ka yi zaman tahiya, ka zauna ka jira shi. In ya zo ya yi tahiyansa, ya yi mene? Ya yi sallama, ya yi ƙabli, sai ka mene? Sai ku yi ƙablin tare da shi. Yake ne ku yi sallama. Ina fata an gane. In kuma ba'adi yayi, to sai ka yi ba'adin tare da shi, shikenan. Almuhim, kowace irin sujada yayi a wannan lokacin a fahimtar sa, shikenan, wannan za a yi. Ina fata an gane. Wannan kina ma kai baya halatta ka miƙe alhalin kana da yaƙini akan raka huɗu ne. In kai haka, sallan ka ya rushe. An fahimci wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Sai tambaya na ƙarshe akan matsayin mutumin da ya zo yayi sallah, ba ta sai da ya idar da sallan tukunna sai ya tuna ba alƙibla ya kalla ba. Mutum idan ya zo yayi sallah, daga baya ya tuna ba alƙibla ya kalla ba a garin da ba na musulmai ba, malamai suka ce babu laifi a kansa, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Sheikh Fauzan al Sheikh bin Baz ya faɗa cikin fatawa muhimma ta ta'allaku bis salat. Yace idan mutum ya zo gari ba na musulmai ba, kaman ka je Enugu, kafin ka ga musulmi sai ka kwana biyu, ka shiga wani lungu ma wanda baka ma isa ka bayyana me da ba kai musulmi ba ne, sai ka kalli ko ina kawai, baka san ina ake kalla ai sallah ba, ba masallaci gaba ɗaya, sai ka kalla kai sallah, baka san ina ba, sai kai sallah, daga baya sai ta bayyana maka ga alƙibla nan, sallan ka tayi, ba laifi akai. Amma idan ka zo arewa, ka zo Bauchi, ko ina masallaci, in ji ƙala rawu ya ce Bauchi garin sallah. Eh, ya ce sai ka zo, kana zuwa, mutanen Nijar kuma suka ce Bauchi garin aƙida ko? Eh, Bauchi garin tauhidi. Sai ka zo Bauchi, ko ina masallaci, kowa ka samu da ka tare hanya ka ce ina ne gabar, ya gwada maka, sai ka je ka kalli yamma, ka je kai sallah, to sai ka saki. Ina ba ta an gane, sai ka saki. Wannan shine abin da Sheikh Ali bin Baz ya faɗa, kuma ko da malami Ahlari ai ya faɗa ko, ya ce idan mutum ya kalli wani waje wajen yin sallah na alƙibla, sai da ya idar da sallar sai ta bayyana masa ba wajen ba ne, a ada fil waqti, a ada salata fil waqti, ko zai maimaita sallan akan lokaci. An gane wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Naga ustaz kana daga hannu kai kadai. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, tambayan ka akan munafukai ne. Yace wai da munafukai da kafirai wai su waye manya? To ai Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Idan mutum yana da nifaqul i'tiqadi, to yafi kafiri kafirci. Saboda shi ya haɗu ga kafirci ga munafurci, yana kasan kafiri kenan. Ina ba ta an gane. Ya wato amma idan mutum na da annifaqul amali, karamar munafurci, to ba a cewa yafi kafiri kafirci shi. A gane? Za mu zo mu karanta nifaqul amali wanda girman ta bai kai wannan ba insha Allah ta'ala. Allah ka raba mu da dukkanin wani nau'i na munafurci da annamimanci. Allah ka tsare mana imanin mu. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka ko? Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta. Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ya ba mu ikon kaurace mata. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Sai mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. اللهم بك نقاتل وبك نساول، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا في شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين. Ya Ubangiji Allah, dan uwanmu Yusuf Ismail da aka daure shi bisa zalunci yau kusan wata guda da wani abu, ya Allah ka masa mafita, Allah ka masa mafita, Allah ka bashi ikon cin wannan jarabawa. Ya Ubangiji Allah, ka karfafi zuciyansa, Allah ka kara masa istiqama, Allah ka kara wa iyayensa juriya, Allah ka kara musu haƙuri, Allah ka saka mana bisa wannan zalunci. Ya Ubangiji Allah, ka bi kadin mana wannan zalunci. Ya Allah, ba za mu iya ba, mun kai ƙara zuwa wajenka. Ya Allah, ka isar mana, ya Allah, ka isar mana. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, Allah ka yi mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, Allah ka yi mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda ya riƙe mana dan uwanmu bisa zalunci, Allah ka yi mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda yake amfani da mukaminsa wajen zaluntan Ahlus Sunna a jihar Bauchi, Allah ka yi maganinsa. Ya Allah, in gadaransa mukami, Allah ka ƙwace. In gadaransa promotion, Allah ka dawo da shi baya. In gadaransa matsayi ne, Allah ka hana shi matsayin. In takara yake so, Allah ka sa masa tsananin son kujeran, Allah ka hana shi. Ya Ubangiji Allah, Allah ka jarabce shi. In zai shiryu, Allah ka shirye shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka tabbatar da mu akan shiryarka. Allah ka ƙara mana haƙuri da dogewa akan faɗin gaskiya. Allah ka ƙara mana haƙuri da dogewa akan faɗin gaskiya. Allah ka sa mana juriya da haƙuri akan wato ainihin jarrabawa. Allah ka mana jarrabawa da za mu iya ɗauka. Ya Allah, ka mana jarrabawa da za mu iya ɗauka. Allah ka sa aljanna ya zamto makomar mu. Allah ka ji kan malamin mu. Allah ka gafarta masa. Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna ce makomansa. Ayyukansa na alkhairi dai Allah ka karɓa. Allah ka karɓa. Ya Ubangiji Allah, ka reni bayansa. Allah ka yi albarka wa zuriyarsa. Allah ka yi albarka wa zuriyarsa. Allah ka yada da'awarsa. Ya Ubangiji Allah, ka sa aljanna ne makomarsa. Allah ka sa yana aljanna. Ya Ubangiji Allah, shaidan da al'umma suke masa, ya Allah ka karɓa. Ya Ubangiji Allah, inda muke da kuskure, Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon gyarawa. Ya Ubangiji Allah, ka maida musulmi zuwa kan makomansu na musulunci. Allahumma raddal muslimina ila dinihim raddan jamila. Allahumma sabbitna ala al-islam. Allahumma sabbitna ala aqidati ahli sunnati wal jamaa. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma jannibna al-bid'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.